Ibrahim Musa. A yau zan yi magana ne akan mahimmancin biyan haƙƙin shahada. Ɗan uwa, ko ka san biyan haƙƙin shahada wajibi ne a kanmu? Ya kamata a ce mun sauke wannan haƙƙin da ke kanmu, saboda idan baka biya a nan ba, za ka biya a can. Ko kana ganin ₦100 da za ka biya a nan guraren, ka gwammace idan an je lahira a ɗauki ladanka a bayar. Gaskiya ina ganin gwara a ce mun biya wannan ₦100n an yi musu duk abin da ya kamata. Haƙƙin shahadan nan da shi ne ake tallafa mawa iyalan shahidai. Yanzu a situation ɗin da muke ciki, da mun fita harbi ne. Idan aka yi harbin nan, ana wannan rauni yana samun mutane, wa'inda yake samun su walau yana da iyali ko yana da wani wanda yake taimakawa ko kuma dai wa'insu wanda suke ci daga ƙarƙashin shi. To kaga an riga da an samu nakasu daga gare shi kenan. Ya kamata a ce an tallafa musu har ya zamana ba su ji wani abu a ransu ba. Wannan haƙƙin shahada ɗin da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci saboda shahidanmu suna yin yawa, kuma ya kamata a ce muna taimaka musu.